Idan aka ce namiji yana tsoron mata su haɗa masa kai, ni sai nake masa tunani a abu biyu. Ko dai tsoron a bai san adalci ba, ko kuma yana jin ba zai adalci ba. Amma duk mutumin da ya yarda cewa zai zama adali kuma ya adalci a zamantakewa iyalinsa, to abin da zai fi so shine iyalinsa su haɗe masa kai.
Wani al'amari da yake matuƙar ɗaurewa mutane kai shine na yadda wasu mazan da ke da mace fiye da ɗaya suke shiga cikin damuwa da rashin sukuni idan har suka lura matansu sun haɗa kai. Shin wannan lamari akwai buƙatar ya dame su kuwa?
Sai dai in fitinan namiji ne. Tunda kowane namiji yana buƙatar ya ga matan shi yau a ce kansu a haɗe ike, babu tashin hankali, babu wannan kishin na babu gaira babu dalili, tunda wani kishin ma ba shi da wai ma'ana. In ka auna shi a ma'aunin ilimi da mizani sai ka ga babu shi ma a ƙa'idan musulunci. Amma dai duk namiji mai hankali wanda ya san kansa ya san ilimi, to yana buƙatar ya ga gidan shi matan shi kansu a haɗe, an samu kwanciyar hankali, shi kanshi in ya fita ya fi samun nutsuwa.
Wasu mutanen ma dai sukan ce to gaskiya duk namijin da aka gan shi da irin wannan halin a bincike shi. Me yasa haka kawai inda ake son zaman lafiya kai kuma ka ce haɗin kai ne baka so a yi?
Duk namijin da yake baƙin ciki da wai an haɗe mishi kai, to gaskiya akwai manufar zalunci a cikin zuciyar shi. Yana so ya zalunce su ko kuma a ya zalunci ɗaya a ciki.
Yayin da wani ke tsoron ya ga an yi haɗin kai a gidansa, wani shi kuma neman haɗin kan yake yi ruwa a jallo, kuma watakila ya rasa. Bari mu ji irin garaɓasar da take cikin haɗin kan da ake samu a gidajen auren da ke da mace fiye da ɗaya.
Duk namiji a duniya babban kwanciyar hankalinsa a rayuwa shine ya samu gida na gari. Idan ku kana gida na gari, babban riba ka da gida shine iyalinka su haɗa kai su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan shi zai ba wa 'ya'yanka dama su ma su taso cikin haɗin kai. Akwai gidajen da ba alfahari ba, ba duka 'ya'ya ne ma suke iya sanin nan ne ɗakin iyayensu ko nan ne ɗakin iyayensu ba. Kansu ya haɗu da wannan da wannan, abin da 'ya'yan wannan suke a nan su 'ya'yan wannan suke a nan. Haka in kayan abinci ne, kai hatta ina tabbatar maki da ba na son buga misali, amma akwai gidajen da man shafawa idan ka aje musu guda biyu sun yarda su ɗauki ɗaya su haɗu su yi amfani da shi sai ɗaya ya ƙare. Ni na da kyakkyawan misali akan haka. Abinci ɗaya ba za ta ci ba sai ɗaya na nan. Ɗaya ba ta yadda ka ɓata wa ɗaya rai ba, idan ka ɓata wa ɗaya rai ɗaya ta yadda kanta ya haɗu.
Malam Nasiru Ammanu Gwarzo, wanda shi baya tsoron haɗin kan da aka samu a gidansa, ya gaya mana ma matakan da ya bi wajen ganin an samu wannan haɗin.